ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 15 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 259, inda Allah yake cewa, aukan ladhi marra ala qarya, kamar dai yadda alladhi marra, mutumin nan da ya wuce wani gari, wa hiya khawiya, garin na rushe. Mumini ne dai kusan zahirin magana. Ya zo ya wuce wannan gari a rushe, yake mamaki yadda aka yi daga-daga da garin nan. Ba kowa a cikin garin, sama ta tadda ƙasa. Ke yanzu Allah zai raya wannan gari. Kai Allah da iko take, sai Allah ya fitar da shi daga cikin wannan duhu na shakka. Ba ya san da magana, amma duhun shakkan abun nan ɗin nan, jahilcin dai yana nan. Ainihin ya fitar da shi, ma'ana ainihin ya wuce wannan gari, ya khawiya, gari ya yi rugurugu, ala urushiha, bisa rufin garin, garin sama ta rushe da ƙasa. Amatahu Allahu mi'ata. Wannan ce alamomin tashin kiyama, an taɓa kwatantawa, an mutu an tashi, Allah ya kashe ya tada. Mutane su san tashin kiyama mai yiwuwa ne. 100 yana ƙasa. Bayan 100, thumma ba'athahu. Haka kuma tambaye shi, qala Allahu azza wa jalla kenan, kam labista? Daɗewanka nawa? Tun yaushe kenan kake a nan? Qala labistu yawman aw ba'da yawmin. Na zauna imma dai wuni na ɗaya ko kuma rabin wuni. Shekara 100. Qala bal, Allah ce bari wannan magana, labista mi'ata amin. Shekara ka 100 kenan. Fanzur ila ta'amika. Dubi abincinka, wa sharabika, lam yatasanna. Ma'ana bai lalace ba, kamar shekara ba ta wuce ba, ko kamar ko shekara bai yi ba. To abinci ɗan kayan marmari, ko ruwa ka ajiye shi wata guda, an ka zo shan shi, ai sai ka ji shi ya zama wani abu daban. Wanzur ila himarika, kaga wannan ikon Allah nan a fili, can ma a fili, ka duba jakinka. Ya kalli jaki ya gan shi ƙasusuwa farare sol. To Allah ya ce mun tashe ka ne wali naj'alaka aya, don mu sanya ka alama linnasi. Mai shakkan tashin ƙiyama a ainihin ya dubi labarin hazal maru, shekara 100 ya tashi. Wanda ya tada mutum bayan shekara 100 yana da ikon tayar da shi yayin da ya ga dama. Banda wannan ma, wanzur ilal izami, kalli ƙasusuwan na jakin yadda za a tada shi, kaifa nunshizuha, yadda za mu tayar da su. Ƙashi ya miƙe, ya harba, ya miƙe. Zallan ƙashin tukuna. Gashi ya hau ƙashi kan ƙashi, ƙashi kan ƙashi, har kai akan ƙashi, duk ƙasusuwa ƙwarangwal. Ala haddi ma taquluna. Thumma naksuha lahama. Sannan muka tufatar da shi naman. Yana kallo wannan abu ya auku. Falamma tabayyana lahu, da wannan ya bayyana masa, qala, sai ya ce, Allah ne ya faɗi ko mutumin ne ya faɗi? A'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Hai, na sani Allah na da iko akan dukkan komai. Babu wani abu da zai gagare shi. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. Wannan ita ce aya ta 259. Sharhul kalimat. Me? A babu. Eh? Eh, mu dai babu. Kai ne naka akwai. Wani dai na babu. Saboda kayan inda naharu yake, tunda dama na uku an riga an yi shi a can ko. Ana ce na uku an yi shi a can fantasara. Yawwa, saboda kan nan abin da ya biyo mu a namu summiyatil qaryatu qaryatan. Shi na ce a ka daina na huɗu, naka ne a na huɗu. Ko ba ka ba, ni nawa da naka duk ɗaya ne na huɗu. To amma babu, saboda kullum mutum dinga sani ba kai kaɗai ne da littafi ba, kuma bugu mutanawwi'a. Akwai kila na zamani ma wanda aka ƙara bugun ƙarshe. To kaga ai ba za mu jahilci wannan ba, sai mu dai namu akwai ƙari, ni dai nawa babu.